Duk abin da babba ya hango fa, yaro ba zai taɓa hangowa ba. Batun ɗaukar doka a hannu wanda hukuma take ta gargaɗan mutane daga aikatawa. Malaman addini da dama ke ci gaba da gargaɗan mutane da aikatawa, cewa hukunci gaba ɗaya a hannun hukuma yake, ba a hannun gama garin mutane ba. To fa abubuwa na ta faruwa waɗanda suke gaskata abin da gwamnati ke faɗi, malamai ke ankarar da mutane na ɓannar da ke cikin ɗaukar doka a hannu. Ko kun san cewa mutane a wannan lokacin, saboda tsananin wato fitina da mutane suka tsinci kansu ta ƙarancin tsoron Allah, haka kawai idan mutum yana jin haushinka ko tsane ka ko kuka yi wata sa'in sa, sai maka sharri da abin da ya san a ɗabi'a mutane za su ɗauki doka a hannu. Misali, hakan nan kawai sai ce ka zagi Annabi, haka kawai sai ya maka sharrin sata, sata da ɗabi'a mutane za su iya rubdugu su kashe ka. To irin haka ce ta faru a jihar Jigawa. Da Allah mu saurari wannan matar da wannan bawan Allah da kuke gani a cikin wannan hoto, suna ba da labarin yadda aka kashe wasu matasa guda biyu, magidanta ne, aka kashe su har lahira akan laifin da ga dukkan alamu ba su da alaka da wannan laifin, alaka ta kusa ko ta nesa. Domin kamar da ƴan uwan nan nasu suke faɗin cewa su ɗin ba mutanen banza ba ne, mutanen kirki ne, ba ɓarayi ba ne. Haka duk inda ka ga bidiyon a comment section, 'yan garin su waɗanda suka san su suke ba da shaida, waɗannan mutanen allura wani ma ba su taɓa ɗauka ba, ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da sace-sace. Sannan ga abin da ita matarsa take ikirari, ya gaya mata cewa akwai wani mai suna Usman da suka yi sa'in sa shi da shi, wanda ya ce sai ya ga bayansa. To fa akwai alamar tambaya a cikin abin, da walakin goro a miya, in ji masu magana. Da haka bari mu saurari wannan hira wacce take cike da ban tausayi.
Halayensa na kirki ne, mutumin kirki ne, kuma a rayuwarsa shi bai taɓa yin sata ba, baya ma mu'amala da ɓarayi.
Hasali ma muna da bidiyon yadda aka musu kisan walakanci, wanda ko da wasu suka kashe a wannan lokacin bai kamata a musu irin wannan kisan ba, kisan walakanci, kisan tozarci ba tare da laifinsu ba.
Ranar Alhamis, 7 ga watan Mayu, ta kasance rana mai cike da jimami ga al'ummar ƙaramar hukumar Warji da ma jihar Bauchi baki ɗaya. Sakamakon kisan wasu bayin Allah da aka yi wa sharrin ɓarayin babur. Bayanan da wannan kafa ta tattara sun nuna cewa babu wata alaƙa da marigayen ke da ita da sata, sai dai ƙaddara ta riske su ta wannan hanya. Ibrahim Sama'ila Ɗanliti, mai shekaru 40 kuma shugaban ƙungiyar direbobi ta ƙaramar hukumar Warji, tare da Kabiru Idris mai shekaru 30, sun gamu da ajalinsu ne a garin Bunga da ke yankin ƙaramar hukumar Warji, bayan da aka yi musu ihun ɓarayin mashin tun daga Ningi. Lamarin ya jefa mutane cikin ruɗani tare da haifar da tambayoyi da dama a zukatan al'umma. Dangane da haka, Sadiq Sama'ila Mai Gwanjo, ƙanin marigayi Ibrahim Sama'ila Ɗanliti, cikin alhini ya bayyana yadda lamarin ya faru.
Sunana Sadiq Sama'ila Mai Gwanjo Warji.
Mene da alaƙar ka da marigayi?
To, sunansa Ibrahim Sama'ila, yayana ne wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi.
Za mu so a taƙaice ka faɗa mana menene ya faru.
To, abinda muka sani da kuma wanda muka ji daga gurin bakunan mutane wanda abin ya faru a idonsu. Yayanmu dai ya tafi Ningi a matsayinsa na shugaba na direbobi na Warji Local Government. Ya wakilci lokacin, ya wakilci wasu mutane wanda ake dan wani rikici da ya shafi wani matsala da ya faru a garin Kadalan Kanawa gaban Gawot, wanda aka samu wani matsala da wani dan union, wanda yayan ma matsayinsa na shugaban union magana ya je har local government secretariat. Daga local government secretariat yayan mu aka delegating ɗinsa, saboda shine a matsayinsa na shugaban direbobi, ya je wakilci wannan ahali na wannan wanda ake case a matsayinsa na shugaba. Ya kama hanya ya je shi Ningi, ake shari'a a kotu, wanda ake tura kuɗi wa shi police da yake kula da case ɗin, wanda an tura mar kuɗi ya kai 200 da wani abu, wanda kuɗin da ake tura masa naira ya kai naira 200,000 da wani abu, wanda bai bayar wa kotun ba. In an tura mar kuɗi yana riƙewa. To sai yake gwada wa shi yayan namu cewa ma ya turo masa sauran kuɗi, yana gwada masa a ba zai tura masa sauran kuɗi ba, saboda an gaya yayan mu cewa baya kaiwa wannan kuɗin. To yayan mu ya ware rana ta jiya, ranar Alhamis, a matsayin ranar 7 ga wata, a matsayin ranar da zai je shi su haɗu da shi. Suka je suka haɗu da shi, yake musu barazana na cewa wannan abun da yake faruwa shine yana musu barazana cewa lallai lallai su bai sauran kuɗi. Suke cewa su bara su baka, bara mu baka kuɗi bai dai mu bada kuɗi a gaban alkali. To ranan babu sitting a kotu.
Ya ce to idan dai ba ku ban kuɗi ba, dan jefa ku a bala'in da ba kwa tunani. Dan muna communicating da shi yayan namu marigayi kafin wannan abun ya faru. Da haka ya faru, yayan mu to suka ce to za su kama ya su tafi gida, ran da za a je kotu su dai ba za su ba shi kuɗi ba, ran da za a je kotu sai abu sai su je su da sauran kuɗi, sannan shi ma ya fito da kuɗin da yake wurinsa. To hakan ya faru, yayan mu ya kama hanya, shi police ɗin inda ya ce dai jefa shi a bala'i. Kuma a daidai wannan lokacin ana wani issue na barayi a Ningi, a cikin station ɗin Ningi. To da ya ga mutane suna cikin tamfa, sai ya ƙara ce musu bayan yayan mu ya tafi, sai ya haɗa su da mutane, ya je samu yan acaɓe yake ce musu kama hanya su je hanyar Ningi, akwai wasu barayin da suke zuwa daga suka tashi daga Ningi da su tafi Warji, sun saci mashin masu kalan kaya kaza da kaya kaza. Hasali ma an tabbatar mana da cewa da barayin da mutane yan acaban da kuma mutane yan ta'adda da suke gari tare suka tafi a kafa, wasu a mashina, aka biyo nan yayin namu har zuwa garin Binga. Dan shi yayan mu bai ma san ana bin sa ba. Da bai san ana bin sa ba, ya tsaya a Binga mai ya kare ko sai ya ji an ce ana biyo su, sai suka gangara gidan yan uwanmu a garin Binga. Da suka je gidan wannan yan uwan namu, sai ga mutane sun zo sun taru. Sai ce shi ba barawo ba ne, ya ciro musu ID card ɗinsa na union, ya ce ni ne shugaban direbobi, ni ba barawo ba ne. To wanda ya turo ku a matsayin Musa muka yi satan, police ɗin da ya turo ku, to da shi muke case a kotu. Shi yasa ya ce da mun zai mana shari, to shi yasa ya mana wannan sharin. To ana tsaye dai a wannan gurin ana ta dragging har aka kama abokin yayan namu, wanda shi yayan namu shine abokin kanin yayan wanda ake case ɗin da shi. Aka kama shi aka kashe shi. Yayan mu muna waya da shi, dan ni ina Bauchi, yayan mu yana kira na yana ce mun to da su kashe shi. Da dai lokacin da wani ya kira ni, ni kira na ma da aka fara daga garin Bunganne, wani ya kira ni yana ce mun akwai wani an kama su, amma an ce dan gidan Mai Gwanjo ne. Na daga waya na kira, ban kira baban mu ba, sai na fara kiran yayan namu, na ce me yake faruwa da wani dan gidan mu? Sai ce min ai shine za ga shi a cikin wani daki. Ban ji ana dukan ɗakin ba. Na ce na je, ce to wallahi kashe shi da an kashe ɗayan. Sai na ce me kuka? Yace su ba su yi komai ba, police din da suke case ne ya musu shari. Sunan police din Usman Sama'ila Gadan Maiwa. Yace sai musu shari cewa ga abin da suka aikata. Sai nake cewa to kai ta addu'a, saboda mu yanzu muna nesan da kafin mu iso ka, sai dai ka ci gaba da addu'a, ko da mutuwar ta zo ta same ka cikin imani. To shine abin da ya faru, wanda muke kira ga gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya da ta bi muna kadinmu, saboda babu so mu ɗauki doka a hannu, saboda mu ma bayi ne kamar kowa. Ma ba mu ce muna da ƙarfi ba, ba mu da wani ƙarfi ya ƙarfin gwamnati, ba mu da kuma wani iko da za mu iya ɗaukan doka a hannu. Shi yasa muka bi ta hanyar da hukuma ta tsara, muka bi gwamnati domin a bi muna kadinmu na wannan rayuka da aka kashe na mutum biyu ba tare da laifi ba, ba tare da wani abu ba. Ba mu taɓa sanin su da wani mummuna hali ba. Tunda muke a gidanmu ba mu da wani mai zumunci da ya kai shi. To muna kira da gwamnati ta taimake mu, ta duba wannan abu, a bi kadinmu, saboda ba mu so ajiye mu ɗauki doka a hannunmu, saboda idan muka ɗauki doka a hannunmu abu ba zai daɗi ba. Shi ne muke kira da gwamnati don Allah ya taimake mu, wayannan mutanen a yi gaggawan hukunta su, saboda an san su ba ba a san su ba. Hasali ma muna da bidiyon yadda aka musu kisan walakanci, wanda ko da wasu suka kashe a wannan lokacin bai kamata a musu irin wannan kisan ba, kisan walakanci, kisan tozarci ba tare da laifinsu ba. Muna roƙon gwamnati don Allah a taimake mu, kamar yadda muka ji cewa gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta. Asali labari ya iso mu cewa an kama wasu daga ciki, to mun gode, amma muna so a bibiyi wayannan mutane. Mutane da suka aikata wannan abu suna da mugun yawa, sun kai sama da mutum 30 wanda suke sunayensu yake zane haka, saboda mutanen garin ba su ɓoye mana komai ba, saboda kowa ya san halinsa. Tun daga lokacin da abun ya faru, akwai wanda har ciwo an ji musu mutanen garin saboda suna kare shi. Ita mahaifiyar mamanmu kamar uwa take a gun mamanmu a garin, ta riƙe shi tana ita jikanta ba barawo ba ne. Wani ma ɗaga hannu ya kwaɗa mata mari saboda an masa gazafi. To ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka mana, amma muna kira da gwamnati ta yi gaggawan saka mana.
Haka kuma Alhaji Sama'ila Mai Gwanjo, coordinator gwamna na ƙaramar hukumar Warji kuma mahaifin marigayi Ibrahim, ya bayyana cewa ɗansa mutum ne na kirki da sanin ya kamata.
Sunana Alhaji Sama'ila Mai Gwanjo, coordinator mai girma gwamnan jihar Bauchi daga Warji Local Government.
Menene alakar ka da marigayi da aka samu wannan?
To, marigayi Malam Ibrahim Babangida ɗana ne na cikina, wadda Allah ya ƙaddare shi Da jarabawa.
Kasancewa ga wannan abu da ya zo ya faru, kamar yadda aka faɗa, kuma abin aka zo aka ga ba haka ba ne. Wane ne shi marigayi, halayensa da ka sani da wanda kuma duniya ta san shi da shi?
To, halayen Ibrahim dai, halayensa duka a ma'amalansa da mutane mai kyau ne, don duk abin da ya shafi ko ɗan uwansa ko wadda ba ɗan uwansa ba. Wannan jarabawan ma da ta same shi, shi shugaba ne na direbobin na karamar hukumar Warji, shi ne shugaban union na Warji Local Government, wadda wannan abin da ya faru yaransa ne, daga ɗaya cikin yaransa ne ɗan union abin ya faru da shi, aka kai shi kotu a ƙaramar hukumar Ningi. Sannan wani ɗan uwansa ya zo ya ce je shiga gaba ya yi mar beli, ya je ya ɗauki belin da kuma alkawarin wani kuɗi da aka masa tara a shi yaron. To, da ya zo da yaron, ya karɓo yaron, aka tura wani kuɗi aka kai, ba a kai wani kuɗi ba, saura ko 400 ne ya rage a kuɗin. To, daga baya yaro sai ya gudu. Da ya gudu, sannan kuma yana nan yana nan, shi kuma akwai prosecutor na kotun, shi kuma sai daga can uwar yaron tana Ibada, tana tura kuɗi wa wannan ɗaya wanda ya sa baban gida shi Ibrahim ya yi belin. Sannan kuma tana tura kuɗi wannan, shi kuma wannan baya kawo kuɗi da shi wanda ya beli, wa maimakon ya kai kotu sai suna zaga suna ba wannan prosecutor ɗin, shi wannan ɗan sandan. To, ɗan sanda ya karɓi kuɗi kusan 200,000, bai kai kotun ba. Sai kuma yana neman baban gida dole dole, shi Ibrahim dole wai shi sai ya je kotun, har da cewa zai zo ya kama shi. To, shi baban gida ba mai laifi ba ne. Ya ga ya zai yi. Ranar da aka gama shirya, baban gida ya ɗau statement daga nan, ya ɗauki alkali daga nan, suka yi magana, aka ɗaya kamun wanda ya kawo shi akan ya belin, ya zo da shi kotu, ya ce to a suka daidaita akan zai ɗauke shi ya kai shi je su yi handing over. A ranar Alhamis ɗin suka shirya daga nan, a nan ya karya a gidana, suka fita, ya tafi zai je su yi handing over. Ya ɗauki wannan, ya ce za mu tafi da mashin ɗinka ne ko da nawa? Ya ce a mu tafi da naka. Ya ce to mu je gidan mai in zuba muku mai. Dama kuma suna magana ta shi, wanda shi inspector na kotun ya san duk abin da yake faruwa, tunda baban gidan Ibrahim yana waya da shi. To, don haka yana waya da shi nema kuma a ranar da abin ya faru ya ce mu ya kira ni, na dawo kenan daga wani ke kira na, ce Alhaji, ya ce gashi ba za a kashe ni. Na ce kana ina? Ya ce gashi na zo Bunga, dan uwana ma sun riga sun kashe shi, akan cewa ai mana shari cewa mu barayin babur ne. Na ce kai din kuma? Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi. Yana mun magana yana kuka.
Menene kokenka ga gwamnati akan a muku adalci a
To, ni roƙon da nake yi ga gwamnatin jihar Bauchi ta duba wannan koke nawa. Wannan ɗanawa ya bar yara wajen 17 da mata uku. Da haka ina roƙon mai girma gwamnan jihar Bauchi ya duba wannan, a ɗauka mana mataki. Duk wani rubuce-rubuce da 'yan sanda za su yi, ba za su yi na gaskiya ba, amma a tura domin me? Domin a cire mana haƙƙin, saboda wannan a rage zalunci da cin mutunci da cin amana irin wannan.
Cikin jimami da alhini, matar marigayi Ɗan Liti ta bayyana yadda suka yi bankwana da mijinta kafin faruwar lamarin.
Sunana Nafisatu Ibrahim.
Ranar da abin ya faru, menene abin da ya faru na ƙarshe a gida kafin marigayi ya fita?
Dai fita ya ce mana zai fita ya tafi kotu, za su je shari'a, don haka mu taya shi da addu'a. Muka yi sallama da shi ya fita.
‘Ya'yansa nawa, matansa nawa?
‘Ya'yansa 15, matansa mu uku.
Menene halayensa ke a zamantakewan da kuka yi da shi wanda kika sani?
Halayensa na kirki ne, mutumin kirki ne, kuma a rayuwarsa shi bai taɓa yin sata ba, baya ma mu'amala da ɓarayi.
Me kiranki da gwamnati akan abu muku
Muna roƙon su da su bin mana kadinmu, don sun cuce mu cuta mai yawa wanda ba za ta taɓa misaltuwa ba. Sai dai Allah dai saka mana tsakaninmu da su, domin ya mana magana akan cewa akwai wani wanda yake ce sai ya ga bayansa, cewa wani ya saboda ya sun yi shari'a da shi a kotu bai ji daɗi ba, yana cewa sai ya ga bayansa. Ana ce masa Usman. Ya ce ni ban san me na yi wa Usman ba, amma ya ce Usman wai ya ga bayana, me na masa?
Tun kafin ya tafi kotu?
Tun kafin ya tafi kotun, eh, washe gari kafin ya tafi.
Yake ce Usman ya yi waya da abokinsa a gefe, na ce masa wai shi ai ya ga bayan Ɗan Liti. To ba mu san me ya masa ba. Yace ni ban san me na masa ba, dama yana ji da baƙin cikinsa.
Mun tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandar jihar Bauchi, SP Habib, wanda ya ce hukumar ta kama mutane uku da ake zargi da hannu a cikin lamarin. Ya ƙara da cewa bincike zai ci gaba, ciki har da zargin da iyalan suka yi, domin tabbatar da adalci.